الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى لسكي سورارم لكم كلم عديد وانا اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ديني قوة a safar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 19 ga watan tara, a wannan lokaci da muke gabatar da darasi cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah kai masa ainihin wato rahama. A yayin da muke karantawa, wannan ita ce halka ta 237 a cikin wannan littafi na Taqiyuddin Hilali. To, muna cikin bayani akan abin da ya shafi ita Jauharatul Kamali, jauhara. Kafin in shiga cikin bayani akan jauhara, akwai abubuwa guda uku da nake so wanda suke sauraron mu a matsayinsu na musulmi su sani dangane da jauharan nan. Kuma zan musu tahaddi. Tahaddin ba wai ina maganin wayannan jahilan cikinsu ba, yan hayaniya da sunan karatu, a'a, tun daga farkonsu har ƙarshensu malaman cikin su nake mata haddi wajen su fito su kare abin da zan faɗa. Menene? Shine abubuwa ne kamar haka. Jauharan nan da muka karanta yanzu, abu na farko cewa duk mutumin da ya karanta ta so bakwai abin da ya sama, Annabi sallallahu alaihi wasallama zai halattu wajen da Abubakar da Umar da Usman da Sayyidina Ali. Wannan maganar ina ƙalubalantar duk wani batijjani, amma fa malami ba jahili ba. Wannan maganan yadda kuke faɗa kuke cewa ku ahalus sunna ne, to wannan ina magana tun daga kan na farko, billahi ko wanda ya kafa tijjaniyan ne, ina ƙalubalantarsa ta wannan abin. Muna buƙatar inda wanda ya isa ya kare mana shi ta fuskan Alƙur'ani da hadisi, cewa ga wani abu idan an karanta daga bakwai abin da ya sama, Annabi zai zo wajen, Abubakar zai zo, Umar zai zo, Usman zai zo, sai da na Ali zai zo. Wannan magana muna buƙatar dalilin ta a Ƙur'ani da hadisi, tunda kun ce ku ahalus sunna ne. Wannan fa kakka ɗauka ba wai ina maganan wa'annan 'yan ƙananan ba fa, ba su nake magana ba. In faro tun daga kan wanda kuka ce shi ya kafa ɗariƙan nan, na rantsi da Allah in yana duniya sai na ƙalubalance shi akan wannan abu. In an ce da gangar jiki suke zuwa, ma dalilukum ala zalika? In an ce da ruhi suke zuwa, za mu ce muku kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wannan shine abu na farko da nake musu ƙalubale akai. Kuma wannan abin dukkan mutanen mu su ɗauke shi, duk wanda kuka san shehi ne a ɗariƙan nan kuma ya tambaya akan wannan. Akramakallahu, kun ce wanda ya karanta jauharan nan so 12 daga bakwai abin da ya sama, duk inda yake Annabi zai zo wajen, Abubakar zai zo, Umar zai zo, Usman zai zo. Ko akwai dalili a Ƙur'ani da sunnar Annabi da ya tabbatar in za su zo da gangar jikinsu ne, mai dalilin Ƙur'ani da hadisi za su zo? In za su zo da ruhinsu ne, mai dalilin Ƙur'ani da hadisi? Abu na biyu shine cewa ba za a karanta ta ba sai da alaula. Wannan shi ma muna buƙatan dalili a Ƙur'ani da ishar'anta wa musulmi haka. A lokacin da Allah ya yarda a yi sallah babu alula da taimama, a karanta Ƙur'ani babu alula idan akwai taimama, yayin da ita jauhara ta fi ƙarfin ba zai yiwu a karanta ta ba ko da taimama, dole sai an yi alwala. Me dalilin ku a Ƙur'ani da sunna akan wannan? Abu na uku, in yadda kuke faɗa kuna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma in na dawo zan ƙara maimaitawa.
Yadda kuke faɗa kuna girmama annabi. Nan akwai kalman al'asqam wanda kuka ce zamani aka yi fa'ul kalima bayan sinun ɗin ta ziyada aka batta a haka. Kalman ɗaukan tafarki mafi tsayuwa, amma yana iya ɗaukan kuma al'asqam mafi rashin lafiya. Haka ne? To kuma ƙur'ani maga cewa sahabban annabi kalmar ra'ina saboda tana da ma'ana biyu, Allah ya hana su amfani da ita, ya ce musu la taqulu ra'ina wa qulu, ku daina amfani da kalmar ra'ina, ku yi amfani da kalmar unzura. Shin amfani da kalma ga annabi da take ɗaukar ma'ana biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau, wannan yana cikin ladabi ga annabi da ƙur'ani ya koyar, ko yana cikin munana ladabi ga manzon Allah yin amfani da kalma guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau? Wannan su ne tambayoyin da nake da su da kuma ƙarin bayani. Duk wani batijjani da yake jin cewa ya isa ya tumbatsa a gidan ilimi zai iya ba da amsa ta ƙur'ani da hadisi kan wannan, to muna jiran shi. Ba wai malaman ba, a wayancan gima-giman su nake magana. Duk wanda kuke ganin a ce sharif wane ko waye ko ma waye, duk wanda yake da amsar da zai ba mu ta ƙur'ani da hadisi, ga manan ya ba mu amsa a kanta. Wannan shine abin da zan faɗa. To shine malam yake cewa lamma kanat jawharatul kamali, lokacin da ita jawharatul kamali ta zamanto juz'an, wani yanki ne min alwazifati na wazifa almafruda wanda aka farlanta ala kulli tijjaniyin, akan duk wani dan Tijjaniya. Wa kanat la tuqra'u illa bi taharati alma'iyya lat turabiyya, ya zamanto ba a karanta ta sai da tsarki na ruwa banda tsarki na turbaya. Ku ji da kyau, ƙur'ani kana iya yin taimama ka karanta shi in ba alwala, sallah kana iya yin taimama ka yi ta in ba alwala, amma ita jauhara baka isa ka karanta ta ba da taimama sai ka yi alwala. Shine ina aka samu wannan dalilin. Wajaba ala man ajaza, ya wajaba ga wanda ya gajiya an isti'malil ma'i, wajen yin amfani da ruwa, aw lam yajid ma'an, ko bai samu ruwan ba, an ya qara'a badalaha 20 marratan, ya karanta, wato me zai karanta? So 20 min salatul fati. Wai sai ka karanta salatul fati 20 a maimakon jauhara. A baya wa fi zalika tanaqud, sai malamin ce to a cikin wannan zaka fahimci akwai cin karan da la yakfa ba zai ɓoye ba, zai kawo maka tanaqudin. A baya an yi maganar salatul fati, ga falalarta, aka ce ta kai qur'ani sau 6,000, saboda ita ma tana cikin azkar. Sannan yanzu aka ce to ga wani salati, shi ba zai yi ba a karanta shi dole sai na alola. To in ba alola kuma ya zama dole sai ka karanta, to ita jauhara ka ajiye ta, sai ka karanta salatul fati so 20 a madadin jauhara ɗaya. Yanzu da salatul fati da jauhara wa ke gaba da wani? Jauhara. Sai malam ya ce wa bayanuhu, bayanin wannan, anna salatul fati, ita salatul fati hiya afsahu lafzan, ta ma fi fasaha wajen lafazi, wa ahsanu ma'anan, ta ma fi kyau wajen ma'ana, min jawharatul kamali, akan jawharatul kamali, li'annaha min kalamil mutaqaddimin kama salafa, domin an samu wasu kalmomi da suke da alaka da malaman da suka gabata, kaman alfatihi lima ughliqa, alkhatimi lima sabaqa. Ai mun ce Salamatul Kindi magana ce da take mauqufa akan shi, bata kai zuwa ga Sayyidina Ali ba. Wa qad za'amu, sun faɗi cewa annaha, ita salatul fati, afdalu min alqur'ani, ta fa alqur'ani. Mun faɗa wannan. Wa wani ya ce daraja daban, falala daban. Alqur'ani ya fi salatul fati daraja, amma salatul fati ta qur'ani falala. A nan wajen mun tabbatar da haka. Bi adafin mudha'afa, wato da ninkin tafi alqur'ani, tafi duk wani zikiri ita salatul fati da ninkin tufka da warwarar da ake. Zan mutum ya kawo magana yanzu yanzu nan kuma ya tafi gaba ije warware abin da ya kawo. To shine malam yake cewa wa ya qara'u at-tijjani, dan Tijjaniya yana karanta iwadan masanya an jawharatul kamal 12 marra, So 11 sai karanta 20 marratan min salatul fati. Idan ya kamata a wajen wazifa ka karanta jauhara so 12, sai baka da alwala, to kuma ba zai yi ba a karanta ta babu alwala ko an yi taimama, to sai ka karanta salatul fati so 20 a madadin jauhara 12. To shine malam ya ce fa anta tara, kai ɗin nan kana ganin annal marratul wahida, ƙwaya ɗaya, min qira'ati jawharatul kamali, na karanta jawharatul kamal, ta'dilu akthara min marratin wa nisfin min al-fatihi, wato tafi ta'dilu tana daidai da akthara, abin da yafi min marra so ɗaya wa nisfin da rabi min al-fatihi na salatul fati. Ma'ana ita kaɗai ƙimarta ya kai salatul fati ɗaya da wajen rabi. Wadalika wannan min nisbata 20, in ka haɗa 20 ilastintai ashara zuwa ga 12. Fa in kunta ayyuhal qari tijjaniyan, idan kai mai karatu dan Tijjaniya ne, sai malam ya ce to fa badir, kai gauga bil khuruj min at-tariqa, kai sauri ka fice ka bar masa tariqan nan tasu, kai gaugawa wal fawru da gaggauta, kai sauri ka fice ka ƙara kai gaba, kai sauri ka fice ka ƙara kai gaba. Amma wannan ya kai wufin ya
Ya tsaya ne gaba ɗaya daga nan network ɗin MTN ne ko?
Eh.
Ya tsaya ne, shine na mai da shi
To da haka sai zamanto ta'adilu akthar min marratin wa nisfin min al-fatihi, wa dhalika min nisbati 20 ila 12 sana. Shine malam ya ce fa in kunta ayyuhal qari tijjaniyan fabadil bil khuruji min at-tariqa wa ghsil yadayka, ka wanke hannayenka, min zulal al-adbi, daga ruwan ƙarau, ruwan daɗi, min kitabillahi wa sunnati rasulihi, daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa in kunta mu'afan minha, in kuma ya kasance an baka lafiya, Allah ya tsare ka, fahmidillah ala afiya, to ka gode ma Allah akan lafiya da ya baka. Wambid at-turuqa kullaha, duk wata dariƙa ka watsi da ita, ka kama ta annabi kawai, shikenan. Wastaqim ala at-tariqati al-muhammadiyya, ka tsayu akan tafarkin annabi Muhammad, allati qala Allah ta'ala fiha, wacce Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikinta, fi suratul jinn, a suratul jinn ya ce wa Allah wastaqamu, da za su tsayu ala tariqata, akan tariqa, la asqainahum, da mun shayar da su ma'an gadaka, ruwa wanda yake yana da yawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kuma wasu malaman da ba jin tsoron Allah suke yi ba, sai suka fassara wa Allah wastaqamu ala tariqati, sai suka fassara shi da ɗariƙar su. To ɗariƙar sun ce ta kai ɗariƙu guda nawa? 300 da ‘yan kai adadin manzanni. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, da za a ci babu ahalus sunna, ka jira ka gani isu isu za su koma suna rikici.
Hakan ma suna ga su nan ne.
Abin da zai faru kenan. Da haka ana maganan jinnu tun daga farkon suran, maganan addinin musulunci ake. Han sun cewa anna lamma sami'inal huda, mu ɗin nan lokacin da muka ji shiriya, amanna bi, mun yi imani da shi. Da haka fa man yu'min bi rabbih, duk wanda ya yi imani da ubangijinsa, fala ya khafu baksan, ba zai tsoron a tauye masa aiki ba, wala rahaqa, ko a zulmu wal makaru alladhi yaghsha al mazlum, ko ya ji tsoron cewa za a zalunce shi. Wa anna minnal muslimuna, suka ce a cikin mu akwai musulmai, wa minnal qasituna, sannan akwai waɗanda suka karkace matafarkin Allah. Da haka alja'iruna bi kufrihim an tariqil huda, kamar yadda Allah ya faɗa cewa alallahi qasdus sabili wa minha ja'ir walau sha'a lahadakum ajma'in. Sai ya ce fa ula'ika, irin waɗannan, taharrau rashada. Da haka taharrau da ma'anan qasadu khairan wa salahan wa hudan. Da haka wasu na tafassara kalman taharrau da ma'anan kirdado. Ba ko da yaushe ake fassara kalman taharrau da ma'anan kirdado ba, kamar yadda Alfazazi ya faɗa cikin ishiriniya, khalilan ya uja Bil muhassabi wanzila wala tabghiya an khayfihi mutahawwala wa akrim bihi maganan taharrahu manzila. Taharrahu da ma'anan qasadahu. Haka wancan hadisin da ya ce wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa, ba yana kirdadan gaskiya ba, a'a, yana don fara yin gaskiya din. Shine faman aslama fa ulaika taharrau rashada. Sannan Allah ya ce wa ammal qasituna, amma waɗanda suka karkace wa musulunci, fa kanu li jahannama hataba, sun kasance abincin jahannama ne. To shine ya zo ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati, da mutane za su tsaya akan ɗariƙa Tijjaniya ko Ƙadiriya ko Shaziliya ko na Ƙashibandiya. A'a, wannan Allah ya faɗe shi a lokacin da duk ba kowace irin ɗariƙa ba a mahaifi mai ita ba. Shine ala tariqatil huda wal iman. Da mutane za su tsaya akan hanyar shiriya da imani, to shine Allah ya ce la asqainahum ma'an gadaqa, da mun shayar da su ruwa mai yawa. Shine wa anna kuffara Quraish law istaqamu ala tariqatil iman billahi wa ta'ati lahu la awsa Allahu alaihim fid dunya wa la anzala alaihim wa la anzala as-samaa alaihim midraran. Da haka shi yasa Ibn Abbas yake ta hadhihi al-aya nazalat fi kuffar Quraish hina ma muni'ul matara 7 sinin, lokacin da Allah ya hana su ruwa shekara wajen 6. To a lokacin ne Allah ya ce musu wa Allah wistaqamu ala tariqati, da kun tsaya akan hanya ta imani da shari'a, to la asqainahum ma'an gadaqa, da mun shayar da ku ruwa mai yawa. Allah sai ya ce linaftinahum fi, shine linakhtabirahum bi iqdaqir rizq alayhim, dan mu jarrabe ku wajen kwararo muku arziki ta hanyar saukar da ruwan sama. Liyara hal yashkuruna rabbahum ala hadhihi ni'am, Allah ya ga cewa za ku gode masa akan wannan ni'imar, am yakfuruna, ko za ku kafirce masa. Fa in waffau an ni'am, idan kun cika wannan ni'ima haqqaha, haƙƙinta, min shukuri, na gode ma Allah, kana lahum inda Allahi aljaza'ul awfa, to a wajen Allah za ku samu sakamako cikakke. Allah ya ƙara gaba ya ce wa man yu'rid an dhikr rabbi, amma wanda ya karkace wa dokar ubangijinsa, shine wa man yu'rid anil qur'ani wa wi'azihi, wanda wa izatihi, wanda ya karkace ma alqur'ani da wa'azin da alqur'anin yake yi, fa inna Allah ta'ala shine yasluku azaban sa'ada, Allah madaukakin sarki sai ya shigar da shi cikin azabar da take ainihin wato hauhawa. Kun ga wannan shine dariƙar da ake magana. Shi yasa Allah ya ci gaba cewa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allah ahada, masallaci ɗakin Allah ne, kar ku bauta wa kowa an ba Allah ba. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u ilayhi kadu yakununa alayhi libana. Amma akwai malaman da ba sa jin tsoron Allah a cikin su. Haka zaka ga wani ya zo ya fassara wannan ayin ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati, sai ce ɗariƙan nan sai jingina ta zuwa ga wata ɗariƙa. Faman sha'a falyu'min, ko faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, sai ce wai faman sha'a ittakhadha, wai ana maganan ɗariƙa ne, in ka ga dama ka, in baka ga dama ba dole ba ne ɗariƙa. Wani malami ne ya taɓa fassara wannan da ɗariƙa? Babu fa. Rashin jin tsoron Allah su ne ke sa su fassara wannan ayan da ɗariƙa. Wannan hanyar da Allah ya riga ya faɗa a suratul insani tun a farko ta hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun riga mun nuna wa ɗan adam hanya, in ya ga dama ya gode ma Allah ta hanyar yin imani ya bi ta, in ya ga dama ya butulce ma Allah kada ya ba hanyar. Shi yasa a gaba Allah ya ce inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Sannan ya biyo da magana innal abrara. To wannan hanyar da ya ce inna hadainahu sabila, ita ce ya je can ya ce inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama wannan wa'azi ne, in ka ga dama waccan hanyar da Allah ya baka zaɓi ka riƙe ta ta addinin musulunci, in baka ga dama ba wannan matsalar ka ce. To sai wani malami ya fito bejin tsoron Allah sai ce faman sha'a ittakhadha, wanda ya ga dama ɗariƙar sa ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya ko ta wace ya ce ba dole ba ne ka riƙe ta, shine ma'anan ayan. Kaga wannan rashin jin tsoron Allah ne, ko dai rashin jin tsoron Allah Da gangan ko kuma rashin sanin Ƙur'ani da da'awan cewa an san Ƙur'ani. Babu wani magabaci da ya fassara ayar haka da ma'anan ɗariƙan wani shehi. Babu, babu. Son zuciya ne kawai da ƙarfin bala'i, dole sai an shaƙi aya, ba nan ya kamata ta yi ba sai ta yi. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan abin da ya shafi kalman ɗariƙa a cikin Alƙur'ani a gurare da yawa. Da aka ga cewa in yi magana to dole sai ka duba siyaƙi. Wata hanya za a faɗe ta kaga an faɗa abin da ya shafi hanya mai kyau ne, wata kuma za ka ga an faɗe ta an faɗa abin da yake an yi faɗa hanya ne wacce take ainihin wato ba ta da kyau. Ya danganci siyaƙin da ake magana a kansa, shi zai nuna maka cewa da wa ake magana kuma me ake nufi kuma me ake cewa. An ba haka ba, in ka zo ka ɗauko ka ce a'a ai ɗariƙa ake nufi, ita ce abin da ake nufi cewa ai shi ne abin da ake nufi, to za ka samu kanka cikin matsala. Don za mu kawo maka ayoyin da kai kuma ba za ka iya warware su ba, kuma ba kuma yadda za ka yi da su, ba za ka iya ba, ba zai taɓa yiwa ba yadda kuma za ka ainihin wato yi da su. Kuma suna nan a cikin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato yi magana a kansu. Da haka wannan abin da wasu suke yi tsakani da Allah son zuciya ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ya kamata su tsoron Allah su bari. Kowane irin abu dole a ajiye shi inda ya dace a sanya shi. Akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ba zai shiryar da su ba sai dai ɗariƙa hanya kawai, wato ta jahannama, ita kawai Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da su. Kaga irin wannan kuma ba yanda za ka yi da shi. Kuma gashi a hanya ce Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce ba zai shiryar da su hanya ba sai dai hanyar jahannama kawai. To da haka irin wannan bayan da za ka yi da shi, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan a suratun Nisa'i, a kusan ƙarshe-ƙarshen suratun Nisa'i Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan magana. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce bayan ya yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, sai ce illa tariqa jahannam khalidina fiha abadan wa kana dhalika ala Allah yasira. Kaga akwai ɗariƙar da take ɗariƙa ce kuma jahannama za ta kai ka da nassin Qur'ani. To shi yasa dole mu sanya abubuwa inda ya dace a sanya su. Qala mu'allif hadha alkitab, mai wallafa littafin nan ya ce Muhammad Taqiyuddin ya ce wa littijaniyin, ga ƴan uwan mu ƴan Tijjaniya suna azkarun khassa bil khas. Akwai azkar ɗin da yake ya keɓanta, wato khassa ya keɓanta ne bil khas da keɓantattun mutane. Minhum, daga cikin su, ghairu lazima li ammatihi. Akwai a cikin zikirorin ma fa akwai zikirin da bai ke shafi kowa da kowa ba. Da haka ku da ake yaudara ku kullum ake ce muku ita ɗariƙan nan babu abin da ke cikinta daga istighfari sai salati sai hailala. To ku gane istighfarin da hailala wannan naku ne na gama gari. Akwai azkar ɗin da su kaɗai ya shafa a matsayinsu na manya, ku bai shafe ku ba. Malam ya ce azkuru shay'an minha, zan ambaci wani abu daga ciki. Ya ce a ciki akwai as-salatul gaibiyya, sallah wacce suke ce mata gaibiyya fil haqiqatil ahmadiyya, shine Allahumma salli wa sallim ala aini zatikal aliyya bi anwa'i kamalatikal bahiyya fi hadarati zatikal abadiyya ala abdikal qa'im bika minka ilayka bi atammi salawati zakiyya المصلي في محراب الحوية التالي السبع المثانية إلى آخره. Ba mamaki wani ɗan Tijjaniya wannan salatin wallahi bai taɓa jin shi ba ya ji shi. Amma an baka da salatul fati lima ugulika kana tafafatawa, an baka da jauhara, an ce maka ai abin da ke cikinta daga salati sai hailala. To wannan malam ya ce wa min hadhihi al-alfaz, daga cikin waɗannan lafazin ta'alamu zaka san anna tijjanina, in Tijjaniya min al-mu'taqidina, suna daga cikin waɗanda suke kudirce wahadatul wujudi, samuwan cewa komai Allah ne.
Yanzu cikin wanda na ga an yi munazara da shi jiya, an turo min na saurara a Sudan shekarun baya da suka wuce, ɗan Tijjaniya ne da Larabci. Ga shi yana ikirari cewa Fir'auna ma musulmi ne, Annabi Musa ne bai gane ba. A nan garin akwai malamin da wannan magana da yana da kasa ɗin na rediyo. Mata yana ce har yanzu a nemo. Ya faɗa abubuwa, to sai gashi ya tuba daga baya ya dawo. Na sake ganin bayanin da ya zo yana yi daga baya, ya ce duk wanda ya shiga tarbiyya idan ya fito, in an tambaye ka an ce mai wannan, da ka ce huwa huwa, to shikenan ka samu. Mai ma'anan huwa huwa? Shine shine, matan Allah ne. Kai ba nan ka ban nan garin baka koma gida, wani yaro ya ganka ya ce Allah yaushe ka dawo?
Ƙani na
An ji ya an bashi wannan azkar ɗin ya zan ku tambaye su suna yin tarbiyya ko ba sa yi. Ana yi ta ƙoƙarin in nemo abin nan ɗin na Professor Dawuda Ojiyobi, zai faɗa muku irin wahalar da ya sha da aka sashi tarbiyya.
Komai Allah.
Za a yi ta dukanka, a ƙyale ka, a ki baka abinci har sai ka ji wahalar da in ka da an shigo an ce maka waye wannan, da ka ce huwa huwa, to shikenan ka samu. Menene dalilin da yasa kullum muna faɗa muku ku gane bambanci tsakanin aƙidun nan? Akwai maganan Allah yana ko'ina, akwai maganan Allah bai ko'ina, sannan akwai maganan Allah yana ko'ina. Duk wanda kuka gan shi ya muku da'awa ya ce shi sufi ne kuma yana da aƙidan ash'ariya, ka tambaye shi me aƙidar ka akan Allah. Da ya ce maka Allah yana ko'ina, billahi lazi ƙarya yake, yana da aƙidan wahadatul wujud. Amma a sha'ira su a aƙida su ba su ma yadda Allah yana ko'ina ba, dan ka ai masa makani. Allah bai ko'ina a wajensu, Allah bai ko'ina. Da haka wannan tarbiyyar shi yasa na ce muku shekaran jiya na yi magana da wani da ya bar Tijjaniyan nan, ɗan Zare ne yanzu yana Lagos. Ya ce shi in ya ga malaman Tijjaniya suna ƙoƙarin kora abubuwan nan, ya ce wala abin yana ɗaure mai kai, yana bashi mamaki. Ya ce saboda shi ya shiga ya yi tarbiyyar nan, kuma ga abin da aka koya masa a wajen tarbiyyar nan, huwa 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 huwa, haka za a ce. Kuma suna koyawa ɗalibai tarbiyyar nan ko ba sa koya musu? Suna koya musu. To ku fito a rediyo ku faɗa a duniya cewa in kun shigar da ɗaliban nan tarbiyya ga abin da kuke cewa su. Kuma dan Allah a samu wani wanda ya tarbiyyar nan wanda yake ciki yanzu ya fito ya faɗa wa mutane ga abin da ake koyawa mutane wajen tarbiyyar nan. Daga ba za su yadda su fito su faɗa. To haka suke. Saboda haka wasu daga cikinsu ko dai jahilai ko da gangan. Amma mu mun sani ba duk wanda yake sufi ba ne don yana da aƙidan asha'ira yake da alaƙa da irin waɗannan abubuwa. Tambaya kawai biyu. Asha'ira a sufaye za ka same su ɗayan biyu ne in dai na kirki ne a da, ko yanda yake kan aƙidar asha'ira ko wanda yake kan aƙidar salaf. Kamar shi Abdulkadir Jilani, barin gani akwai littafin Algunya li ɗalibi tariqil haq a nan wajen na sha karanta maganan aƙidarsa cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama. Idan mun dawo ba mamaki ana nuna lokaci yayi, za mu nuna muku inda ya faɗi wannan. Amma duk sufin da kuka tambaye shi me aƙidar ka akan Allah ya ce maka yana ko ina, ƙarya yake, maƙaryaci, yana da aƙidar cewa komai na zama Allah. Shine dalilin da yasa kaga wasu a cikin malaman su sun yi ta rikici, sun ta kawo ayan wa huwa ma'akum aina ma kuntum, su ce Allah yana ko ina. Shine dalili kawai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da haka ana nuna cewa lokaci yayi, bari mu tsaya nan sai halka ta gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.